San gaskiya mai maka bai fargaba. Idan har ka samu abin duniya, kar ka guje wa na tare da kai. Oh. Ah, ah.
San gaskiya mai maka bai fargaba. Idan har ka sami abin duniya, kar ka guje wani tare da kai. Ah, yeah.
Na tare da kai, na tare da kai, na tare da kai, oh, na tare da kai.
Bismillah, angona.
Sannu da ƙoƙari, mai gadon zinari. Ke fata musamman ce. A koda yaushe ƙara ƙwarewa kike ta fannin girki.
Kai dai kan baka rabo da zolaya.
Ko ɗaya, ba batun zolaya. Wannan gaskiya ce sadidan. Shakka babu. Ke duk lokacin da aka miki magana gaskiya sai ki kalle ta da fuskar zolaya.
Ubangiji Allah ya bar min kai a matsayin mijina.
Amin. Amaryata Bilkisu mai gadon zinari. Mai gadon zinari ta, shi yasa nake matuƙar ƙaunar ki, saboda yadda kike nuna kulawa da ƙauna a gare ni.
Shi yasa idan na ga wasu masoyan suna cewa su ne ƙarshen soyayya, sai in ji duk na raina su. Sai ga kamar mu ne on top. Kai ne wanda ina tare da shi nake jin nutsuwa a raina. Kai ne ɗaya ƙwallon ƙwal. Ba ka da kishi a kan duniya.
Mai gadon zinari tawa, ni kaɗai, Allah ya bar min ki.
Amin. Amin, yau me za mu dafa?
Dafa mana su da ƙauna.
Ka fara ko?
A dai akan ki ne ban ma fara ba. To, lokaci ya karatu, zan wuce domin ina da baƙi a ofis.
Allah ya sa dai ba mata ba ne.
Bilkisu mai gadon zinare ta, ke dai wannan kishin naki dai. To ki sha kuruminki. Maza ne kuma manyan mutane ne.
Har ka sa na ji daɗi, ka sani ina da kishi saboda ba na son ga wata ta raɓe ka. In wata ta raɓe ka zan jawo shi sosai.
Ni zan gaya kowa wannan.
Sosai.
To shi kenan dai, kar ki damu. Ni zan wuce.
Allah ya kiyaye.
Mu je ko ba za ka kani ba?
Amin.
Na tare da kai shi ya fi kyau ya yi.
Barkan ku dai. An zo lafiya? Ya gida, aiki? Afuwan fa na ɓata muku lokaci, ina ɗan wani aiki ne a ciki.
Ku manya dama irin wannan sai ana muku uzuri.
Masha Allah.
Shi ne dama dai mun zo akan maganar waƙar biki da aka yi mana.
Ok, masha Allah.
Shi ne dama muka zo wajen amaryar, ta ce tana son waƙar Umar Yuki, sai muka zo wajen naka.
Masha Allah.
Ina godiya sosai. Shine angon kenan?
Shine angon.
To Allah ya sanya alkhairi. To yanzu ya ake ciki kenan, kun zo da list ɗin?
In yanzu ba mu zo da list ɗin ba, sai dai mu turo da shi ta WhatsApp.
Ok, to shi kenan ba ma.
Naka?
Ok, manaja zai baku lamban WhatsApp ɗina, sai ku tura min ta WhatsApp ɗina.
Shikenan.
Hello? Afuwan dan Allah, minti kaɗan, ina sallama manyan baƙi. Yawa. Yawa. To yanzu ya za mu batun list ɗin?
To yanzu Magana kuɗi.
Magana kuɗi wannan ba matsala, za ku yi magana da manaja.
Za yi magana da manaja.
Eh, za ku yi magana da manaja. Na gode. Sai Allah kan ango, Allah ya sanya alkhairi. Godiya nake.
Karima, nakan manta kaina wasu lokutan da kuma matsayina na maraya wanda ba shi da uwa kuma ba shi da uba.
Za ka soma ko?
A kanki ba zan taɓa daina yaba miki ba, domin kin yi ƙoƙari a kaina sosai, saboda haka ya zama dole na gode miki.
Me yasa?
Saboda hakan wajibina ne.
Ƙawayena da dangina suna taya ni murna.
A kan me?
Akan samunka da na yi a matsayin abokin rayuwata.
Au, ke ma ramawa za ki yi?
Ai babu bashi tsakanina da kai, ko da kuwa na magana ne.
Wannan gaskiya ne. Karima, gaskiyar magana kin gano lagona. Shi yasa kwata-kwata idan har kina kusa da ni ba ni da wani sauran tasiri.
Kai ne dukkan tasirina da ƙwarin gwiwata.
To kin samu wannan, me kuma ya rage?
Kai ne.
Oh, san gaskiya mai maka bai.
Gaskiya Umar kana wuta fa. Kaf a halin yanzu ka ajiye duk wasu mawaka. Kai kadai ake saurara a gari, kuma waƙoƙinka ake ji, kuma kai ake yayi.
Jamil kenan. Ba ai bana mamaki da ikon Allah, domin ka san ikonsa ne ba komai ba. Darajar manzan Allah muke ci kasan har muka kawo wannan mataki da muke ciki a yanzu.
Allah dai ya ƙara ɗaukaka madawwamiya.
Amin na hasken manzan Allah. Uwar gida ce da kanta take kira.
Ka ce sarkin kishi ce.
Halo? Mai gadon zinare? Subhanallah, me kuma yake faruwa? Dan Allah ki sanar da ni mana.
Umar, lafiya kuwa?
Ba lafiya kwata. Maybe akwai abin da ke faruwa a cikin gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bilkisu kuka take, ga dukkan alamu tana cikin tashin hankali. Gashi kuma ta ki sanar da ni komai, sai dai kawai ta ce min akwai matsala gagaruma a cikin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na tare da kai wani zai saka damuwa. Na tare da kai wani zai saka a cikin farin ciki.